Barka da zuwa Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da warhaka. Yau ma ga mu a cikin wani sabon littafi mai suna Namijin Kishi, wanda shahararriyar marubuciyar nan taku Afnan ta wallafa, wanda ni Aisha 'yar Yobe zan karanta. Ku kasance da mu a wannan tasha taku mai farin jini, wato Taskar Makaranci. Za mu fara karanta muku shi kamar haka. Bismillahirrahmanirrahim. Kina ji baby? Na yarda da mijina, kuma na yarda da kaina. So ba China ba ko ma ina zai je, ba ni da nadama, kuma yau ya saba tafiyar? Duk abin da zan masa a zahiri, to zan iya yi masa ko ta waya ne, tunda Bature ya kama na wannan ci gaban. Da kyau Sobrin, lallai ke ɗin ta daban ce. Kina ganin za ki iya gamsar da mijinki ko ta waya ne? Wai kuma saboda hakan ya hana sa neman mata? Asma, kina da fitina. Ki ƙyale ni, wannan sirrinmu ne, just forget. Hiran duniya suka koma yi, don zurfin cikin Sobrin wannan sai ita. Ƙarfe 5:49 AM agogon Najeriya a birnin Abuja, daidai da ƙarfe 9:45 PM na dare agogon China. A firgice na miƙe a kan gadona, cike da mamaki. Ni kuwa wane irin barci na yi yau? Duk alarm ɗin nan bai tashe ni ba. Janyo wayata ne a gefen durowan gado, wanda ke ta yin ringing. Murmushi na ganin rubutun Oza Help. Na ɗauko wayar nake kallon allon wayar. Cikin sanyayyen murya na furta, "Alo?" Wani ajiyayyen numfashi aka sake ta ɗayan sashin wayar. "Baby, kin tayar min da hankalina, har na fara tunanin dawowa Naija." Ware idanuwa na yi, wanda suke da a lumshe sakamakon barci bai gama sakina ba. Kafin na saki dariya, har sai da lafiyayyen haƙorana masu wushirya gefensu sun bayyana dimple ɗina. Sun nutsa sosai ta gefen kumatuna. "Oh honey, sorry, kai ne ai. Ba kai ne ka hana ni bacci da wuri ba, ai shi yasa na makara. Yanzu fa ko sallah ban yi ba." Na ƙarasa maganar cike da shagwaɓa. "Ayya, sorry love, maza sallah. Ina kallon ki har ki idar, bayan kin mana addu'ar samun babies masu albarka, sai a zo kuma a ji da ni lokacin barci na yayi." "Yes sir." Na furta tare da durƙowa daga gado, ina alamun sara masa kamar yana kallo na. Dariya ya yi kafin ya lumshe ido ya maƙale wayarsa a ƙirjinsa. Yana juyi a kan gado, tamkar ni ce ya rungume. "I love you my angel, love like crazy." Haka yi ta sumbatun ƙaunata, ni kuma da sauri na faɗa bedroom. Bayan na sa wayata a handfree, can na cilla ta kan gado. Na sauya kayana zuwa towel. A gurguje na shiga na yi wanka, na yi brush tare da ɗauro alwala saboda ƙurewar lokaci. Daga nan na fito na saka hijabin sallah tare da shimfiɗa praying mat. Zan tada sallah na ji ya ce, "Love, kin dawo? Oh my honey, baka kashe ba? Sallah zan yi yanzu." "Oh rush darling and attend your offering and suffering." Dariya na saki. Kamar gaske. Daga nan na fara haɗa addu'ar fara sallah. Hakan ne ya sa shi yin shiru. Ya ajiye wayar gefensa ba tare da ya kashe ba. Ya jawo laptop ɗinsa ya hau dannawa. Na kwashe kusan minti 20 kafin na shafa addu'ar. "Soja na, na dawo." "Oyoyo queen," ya faɗa. Tare da kunna data ɗinsa ya buɗe WhatsApp. Nan ne ma na shiga kan numbarsa na danna video call. Yatsunta ta wulwula ta hanyar ɗaga masa hannu. "Hi, mijin mai kama da niyya ne." Tsuke fuska yayi tare da cuno baki gaba, kamar wani ƙaramin baby boy a gaban mamarsa. "Love, let me." Subhanallah, me ya faru kuma soja na? Bayan kina min rowan jikinki, and kin san ba zan iya barci ba in ban ji ki a jikina ba. Oh, I'm sorry. Ƙosawa ne soja na, yanzu zan cire hijabin. Ai hijabi yana da muhalli ne a gaban wasu, amma ban da mijina. Ta faɗa tare da maƙe mai ido ɗaya kafin ta janye hijabin sama. Wow, na ce. Bayan na yi arba da lafiyayyen jikinta, mai ɗan haske cikin fari fal ɗin pant da brassiere.
Har wani glowing skin ɗin yake yi. Yana maiƙo-maiƙo, alamun hutu da naira sun samu waje, sun yi balance. Lanƙwasa jikinta ta yi side by side. "Darling, ya kaga wannan wankan?" Na faɗa tare da coke ƙafa ɗaya a bayan ɗaya. Na tsaya kyam tare da gutsaro masa bum-bum. "Osh baby, kin yi mun kyau. Wannan wanka yayi like take away." Girgiza jiki na yi kafin na kamo breast ɗin duka biyu ta ƙasa. Na jujjuya su. Ai kuwa a take suka shiga tsalle. "Oh my gosh!" Ya faɗa tare da cafko saman sandar girmansa da ke cikin pyjamas ɗinsa. "Baby, na faɗa miki ta soma miƙewa. Ta ga 'yar uwa." Dariya na saki. "Kai, tun yanzu sweet?" Kiɗan kuma dai sai na yi shiru. Tare da doka tsalle ina faɗin, "Eh darling, na koyo." "Kin koyo me?" "Love, na koyo wannan rawan." Na faɗa cikin muryar 'yan yara mai sanya tuna ma wani wani abu. "Bara ka gani." Kurum sai na riƙe ƙugu na fara twerking da ɗuwawu. Subhanallah, like 'yar Indiya. Shi kan suman zaune yayi, yana kallon ɗuwawuna sukutum sukutum. Nan ya baje a kan gadonsa tare da ware ƙafafu na harbin iska. Falfal ta wando. "Hi baby, wannan kill me stop." Ya faɗa tamkar mashayi da wani dasasshiyar murya wacce ban san shi da ita ba. "Wash baby, na gaji, na iya kuwa?" "Tab, sosai ma. Ai kina rawan ne ina hango ni a jirgi na taho Niger." "Allah darling? To shi kuma aikin fa?" Ya fasu a radu. Dariya ta saka. Na ce, "Ka ƙosa ka dawo ka sha min breast ko?" Na faɗi ina zaro breast ɗin daga bra ina lailaye kan. Ina jan baki kamar mai shan shayi tare da lumshe idanuwa. "Wow baby, breast ɗinmu sun ƙara ciccikowa. Sun ja ruwa like uwar biyu, zan sha." Ya faɗa yana miƙo min baki tare da aza hannu a ƙasan kuncinsa. Ɓalle bran na yi kurum. A take breast suka fito waje tarko-tarko. Haɗo su na yi na shiga lailaye kansa a tare, kafin na nuna masa kan guda tare da turo ƙirji na waje. "Ash, ashe darling, ƙaiƙayi suke min." Zurma yatsansa cikin baki yayi, yana rolling idanuwansa. Yana tsut-tsut da baki kamar yana sha min breast da baki. Ƙara na saki. "Ah, sweet," na fara nishi mai tada tsikar jiki da motso feeling. Hannunsa ɗaya ya sa ya cire da ƙarfi ya kamo sandar girmansa yana murzawa daga sama zuwa ƙasa. A take na ga yana daɗa girma. Wani ruwa mai gare-gare yana bulbula ta ɗan tsagun. "Oh baby, zuma na. Can it wait baby? Sucking bai zan sha." "Sha baby na, zo ki sha, ni ma tsukku suke min. Like ruwa na cika min mara. Zo ki shanye min shi, ki tsotse min shi duka tas baby na." Hannuna na kai baki ina soso. Ina taro yawun baki ina daɗa karkaɗa yatsar cikin bakina. Tamkar da gaske, soja na ne ke tsotsa. Jikinsa a take ya fara ɓari, murya na kyarma ya hau faɗin. "Baby, buɗe min gabanki, na yi amfani da ke da hannu." Da sauri na zame pant ɗina na hasko masa lausassan gabana mai sulɓin gaske da ke aske tal kamar gashi bai taɓa tsirowa a wajen ba. Yanda kike yi tuni ya tado min da wani guguwar feeling. Ina ji kamar jirgi na ƙoƙarin tashi a kaina. Da sauri na kai hannuwana kan tsakar gabana ina gurzawa tare da jawo ruwan farjina. Ina lailaya kan 'yan belin da ruwan yauƙinsa na tayar min da tsikar jiki. Ina kissa kamar hannun mijina ne a kai yake shafawa. Hawaye na fara shararowa. Ina, "Baby, ka iya tina da hannu. Wayyo daɗi. Oh." Jan filo yayi ya fara buga ma filon gwatso. Kus kus kus. Tuni na hau ihu kamar gaske yana daɗa murza breast. Duk mun fice daga hayyacinmu, sai can ya hau yi wa filo ɓarin madara. Kafin ya murgina ya kwanta yana sauke numfashi. Ni ma cire ƙafata na fara yi, a take madara ta hau ambaliya tare da yana sama sai ya dawo ƙasa kamar projectile mana. Wow wow wow, sarauniyata mai ruwan daɗi. Ni ma a hankali na kwanta ya rab tare da ɗauko wayar na riƙe a hannuna bayan na ajiye a gefen filo da na kwanta a kai. "Darling, ban ƙoshi ba, ka ce in na yi hakan zan samu satisfaction, ni dai ban samu ba." Na faɗa kamar zan ƙwala ihu. "Sorry tawan."
Na san ba za ki samu ba, just mu rage zafi ne. Zaman gwauranci. Ki accepting ɗina gobe. Don wannan tsini da shillo da ruwan gabanki ke yi ya motso ni. Wallah cannot wait. Ƙara na ƙwalla da sai da ya sa shi rintsewa tare da buɗewa. Darling, are you serious? Sosai ma, shiru nai kafin na yi saurin tashi zaune. A take su ma breast suka yi shillo suka sauko ƙasa. Sassauta muryata ne can ƙasa kamar mai son raɗa. Amma fa na ce serious. Alamar magana mai mahimmanci. Soja na, me za ka ce wa bataliyar ku in suka neme ka suka rasa a matsayinka na Shh! Ya yi min alamar in yi shiru. Baby, kina ji na? Rangaɗa kai ne tare da tsillo da hawayen kissa. Kin ga matsalar ki ko? Za ki fara min kukan nan naki zai hana min sukuni ko? Kai dole ma in taso gobe kawai. Saurin sa bayan hannuna na yi ina goge fuskata tare da tare ƙasan bakina. To na yi shiru mijina, sorry. No, don't mention, dole ne in dawo. Bye. Na kwala kiran sunansa. Yes, I mean it. Zan dawo gobe, in sun yi magana zan ce. Ni Colonel Mubarak soja ne ke a gabansu. Amma kambin asa mata a hannun matana yake. So ta waina sikiyarin kaina zuwa Naija. Don haka tafiya of period ko? Dariya na saka ina nuno sa da yatsa bayan na rufe bakina da bayan hannuna. Kana min wasa ne mijin mai sunana. Da gaske nake matar mai kama da ni. Shi kenan, ina zuba ido a kan hanya. Count from now. Murɗa-murɗa namijin kishi, baka fito ba sai da ka shirya. Yo wa yake ta jarababben namiji? Ni ko na ce ana babbakar giwa dama wa yake jin ƙauran zomo. Ku dai biyo mu balli ikon Allah, kar ku bari ku yi ko da missing ɗin page ɗaya ne. Hira irin ta masoya suka ci gaba da gudanarwa wanda duk yawanci dirty talk ne. Har zuwa 2 na dare agogon can kenan, wanda ni tuni rana ta fito a nan. Hamma ya yi kafin ya ce, "Baby, baki karya ba. An na san wannan dokan naki na kar a yi miki knocking yana nan. So a je a ci abinci." Ɗan firgigit na kafin na taɓe baki. Honey, ban fa karya ba ko? Ka san ina tare da kai. Kana shayar da ni koraman daɗi, mancewa nake da duk wata duniyar da nake ciki. Shi yasa gudun yanke hanzarin masoya na hana a yi min knocking. But I'm sorry, love, na daina daga yau. Sorry for what? Me kika yi ba daidai ba? Ai ke everything kika yi daidai ne. To still dai zan sa suna min knocking tun da mijina na buƙatar hakan. Sabrin baiwar Allah, ina son ki kamar raina. Fata na soyayyar mu ta ɗaure har zuwa mutuwa. Mu mutu tare, in ɗage miki ƙafa ki wuce aljanna. Ki zama shugabar matana a can. Da amin amin gwarzona, na dinga bin addu'arsa. Amma yana faɗan shugabar matansa na ku kicin kicin da rai. Na katse connecting ɗin kit. Dariya ya fashe da ita. Ho ho ho, baby rigima. Darling kira na yayi amma na ƙi yin picking. Da sauri ya dinga kira na ba ƙaƙƙautawa, a ransa yana rai karfa baby na tana can tana kukan nan mai haifar mata da zazzaɓi da ciwon kai. Ganin yawan kiransa ne ya bani tsoro, dan ni ina ajiye wayata abinci na sa a haɗo min a tire aka shigo min da shi ciki. Aiko da sauri na ɗauka, daidai nan message har uku suka shigo, wanda duk na ba da haƙuri ne. Kai na ƙarshen na ga ya sa, "Baby, ki min addu'a, gani nan zan taho Naija yanzu." Zaune yake shi da budurwarsa a gefen Bitcoin Beach na ƙasar Australia ƙarƙashin wata 'yar madaidaiciyar lema mai ɗauke da kujeru biyu, sai kewayayyen tebul daga tsakiya, sai kwalbar wine guda ɗaya, gilas cup biyu, aka zuba wani wine ɗin iya rabin cup ɗin. Cikin nishaɗi take kallonsa. "Baby, you make my day today. Kenan zaka kai ni Dubai da kullum nake mafarkin zuwa? Oh my God!" Ta durƙo tsalle ta ɗane kan wuyansa tana juyi tare da aika masa da saƙon kiss. Tun daga kan dokin wuyarsa har zuwa ƙafafunsa yake ji, da yake sanye da singlet na sojoji haɗe da gajerun wanduna, duk dai na uniform ne. Da wasu kalamai mai kama da sambatu take haɗawa da kiss ɗin, wanda ni dai na kasa fahimtar me take cewa. Shi kan gwauron sakin wuya yayi ta baya yana ɗan murmusawa tare da miƙa mata bakinsa Aiko a take ta hau tsotso kamar wacce ta samu sweet. Shiru na yi, ina hango wata yarinya ajin ƙarshe, ta yi matuƙar kyau, tamkar baturiya cikin kaya baƙaƙe half neck, ya matse ta sosai, wanda tana ƙoƙarin motsawa na san zai iya kecewa. Sannan da za ta yi tsugunno kana iya hango pant ɗinta na ciki. Ta hau arniyar takalmi baƙaƙe masu tsinin gaske, ta ɗaura wa fuskarta kafcecen dabarau, bakinta ya ɗauki sheƙin jan baki. Da gani dai ka san ba baturiya ba ce, amma Allah ya zuba mata kyau sosai, sai dai ko ta zama ruwa biyu ko kuma gogaggun 'yan Afirkan nan. Ɗan ƙara saurin tafiyar tata ta yi kaɗan zuwa gabansu, duk da tafiyar yinsa take yi in a slow motion kamar catwalking. Ko ina na jikinta na lallanƙwahewa. 'Yan madaidaitan hips ɗinta kuma na jujjuyawa suna daɗa fitowa. A hanzarce ta janye Veronica gefe, sannan ta kewayo gaban Mubarak. Sai da ta zare gilashin fuskarta kafin ta bisa da kallon up and down. To fa malam, idonka kenan? Tambaya ta yi masa cikin sigar rainin wayo kafin ta ci gaba da farfari da idanuwa. Si ba na hana ka hurɗa da waɗannan ƙananun karuwan ba? Haba, kamata babbar yarinya celebrity da kowa ya sanna a ƙasar nan, kana dating ɗina, bai kamata ba kana haɗa jikinka da waɗannan najasar. Ai sai ka sa su ɓata min kariya. Oya mu je mu. Ta faɗa tare da miƙa masa hannu. Kallon ta yi kafin ya lumshe ido, tare da zuro harshe waje yana tanɗe leɓen ƙasan bakinsa. Yana kisima abubuwa da dama a cikin ransa. Yana mugun ɗagawa Janan ƙafa albarkacin daɗinta. Yanda yake a matsan nan, ya san yau zai kwashi gara. Wanda ya san ba don ya haɗa plane da Veronica ba da ba abin da zai sa ta bashi jikinta yau. Sai dai yayi ta magiya kafin ta lasa masa daɗi kaɗan bai ƙoshi ba. Sosa kwantaccen gashin gefen kuncinsa yayi kafin ya ɗan sakar mata murmushi saman leɓe. Sai da ya yi rolling ɗin idanuwansa irin na gogaggun 'yan duniyan nan, wanda hakan ya riga da ya zamar masa jiki, kafin ya miƙe tsaye. Da sauri ta matso ta kamo ƙugunsa. Ƙafafuwansu na sarƙuwa cikin juna suka ɗauki hanyar da zai kai su inda ya sauka. A daddafa suka isa ɗakin hotel ɗin da ya sauka. Yana kulle ƙofa ya ɗaga ta cak ya tilla ta kan gado. Wayannan shirga-shirgan nonuwan nata da suke tsole masa ido kullum su ya fara kamowa ta cikin riga ya fara murzawa. A nutse ta gyara zaman gashin kanta wanda aka haɗa shi da attachment aka ɗinka. Ta watsa shi baya. Ta fara fidda botulan gaban rigar. Shi kam gauron numfashi ya saki kafin ya damƙi ɗaya da hannunsa, ɗayan kuma ya saita shi saitin bakinsa, ɗayan kuma ya saita bakinsa a ɗan kan ƙaramin nononta ya fara lasa uwa maye. Sai da ya ga sun yi carko-carko alamun sun fara jin taɓi, kafin ya fara tsotsar su yana gaggatsa musu tattausan cizo. Nishi take fitarwa a dake irin a dole ita mai class ɗin nan. Ci gaba da motsa su yake yi yana luguguyta su, yana daɗa tsotsewa tare da lashe illahirin fatar nonon. A hankali ya fara gangara hannunsa zuwa fatar cikinta har gurin ƙugunta. Riƙe hannunsa ta yi alamar a'a. Bai damu ba ya ci gaba da luguguyta nonon. Yana shan su kamar ya samu nonon uwarsa. Sai da dan kanta ta fara fiddo zazzafan nishi kafin ya samu ya turbisa hannunsa a kanta. Yana sosa tsakiyar gashinta yana daɗa tsotse nonon. Shh. Baby. Hannunsa ya biya gangaro da shi wajen duwawunta ya fara matsawa. Suna nutsewa kamar a tafa. Yana daɗa matsawa a lokaci guda yana daɗa shan nono. Ware ƙafarta ta shiga yi tana gurnani alamun tana so Hajiya Babba ta shige ta ciki. Kannewa ya yi. Kash masu sauraro. Laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini, wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.